Mun koma abin da ake cewa waqtul gurba. Waqtul gurba, nahanu fi zamanil gurba. Kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallama, ba da al-islamu gariban wa sayaudu gariban kama fatuba. A'a, ai baka bani na karisa ba. Bada al-islamu gariban wa sayaudu gariban kama ba da, fatuba lil guraba. Manzo Allah ce musulunci ya zo a idon mutane a Makka a matsayin bako ne, matsayin bako ne. Ya zo da aƙidu na musulunci, ba a neman taimakon kowa akan abin da ba zai iya ba sai Allah. Ba a neman agajin kowa, ba a kiran kowa, ba a bauta ma kowa. Suka ce wannan sabo ne. Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu Muhammadu, duk allolin nan duk ka ce a yi fakin ɗinsu a gefe, sai Allahnka kawai. Wato Lata bai da matsayi ko Manata bai da matsayi ko Uzza ba matsayi ko Manata ita ba ma bata da matsayi, Allahnka kawai. To mu mata waje ma sami na bi haza fi abaina al-awwal, mu mata wajen wannan ba wajen iyayenmu. Duk abin da aka yi kai mu mun kafurce maka, inda wannan aqida ba za mu yarda da ita ba. Manzo Allah ce to addinin musulunci ya zo bako, ya ce da sanar sun dai koma bako. To yanzu muna cikin bakuncin ne. Na hannu fi zamanil gurba. Wai musulmi yana sallah, wai har ka ce masa in ka shiga musiba ba ruwanka da kowa, ko annabi ne sai Allah, wai kuma wannan kalma ta zama baƙuwa. Ta yake nan mushrikan Maka ai sun yi ƙoƙari su ma, inda su ba sa ma sallah, ba su ma yarda da Qur'anin ba, ba su ma yarda da manzon Allah ba, ba su yarda da sallan ba, ba su yarda da musuluncin ba, ba su ma su ji son kalma. Amma wani mai sallah ne ba, saboda an bata masa aqida, bai samu karantarwa ba, an bata masa aqida yau da gobe. Su suka mamaye ƙasar nan, suka ci karensu babu baka sufa ya ƙasar nan shekara da shekaru, ba karantarwa, ba tauhidi, ba aqida. Duk abin da suka yayi mo a littafan sai zo watsa cikin al'umma. Abin da suka dinga yi mana kenan. To amma wai har yanzu kuma wai suna da tasiri, wai ba sa son a faɗa. Kun makara, wala kun makara, ku yi haƙuri kawai. Wallahi ko almajiranmu da muka kinkishe yanzu, wallahi sun isa su gallabe ku. Mun kinkishe, mun yi koyi, mun kinkishe, mun yaye. Suna nan dubbai wallahi sun da su bullo a makarantu. Ka je Madina, ka je Jami'atul Ummul Qura a Makka, ka je Malaysia, ka je Pakistan, ka je India, ka ga suwa suke karatu a wurin, ko me suke karantawa. Hatta Pakistan akwai Islami, akwai abin Islamic University, akwai makarantu na Islamic. Ba je Pakistan, karatu ake ta yi ba dare ba rana. Kuma na zo su yaƙi wannan shirkar, za su zo su yaƙe ta. Ko bayan ranmu da ku gani, wanda Allah ya bashi ne kusan kwana zai gani, zai ba da labari. Wallahi wannan shirkan ba inda za ta je yanzu. Da ana yi wa mutane uzuri da jahilci, ba a sani ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ce ba ma yi al'umma azaba sai mun aiko mai gargaɗi. To mai gargaɗin ya zo, gashi mun yi, muna kuma kai, mun kuma ba da rayuwarmu a wannan tafiyar. Gargaɗi haka da mu ta yi, haka da mu ta yi. Ba gama da wannan ba ga wannan, ba gama da wannan ba, kullum fa kenan. To ya da mu kiba ma? Yaushe ma muka zauna muka ci abincin ma ya kwanta jikin mu da za mu yi kiba? Wai wani ya ce kai baka zuwa kaman kadan gadan ce, to ai haka ne. Yaushe muka zauna muka ci abincin? Eh, kana cikin cin abinci ka ji wani mulhidi can ya barke, ya tono wata tsiyar. Kana ji dan fim ya bullo, wani mulhidi wasu ya bullo, wani dan shiya ya bullo, wani to da wani ka ji? In kai shiru Allah ya kama ka. Wallahi kai shiru Allah ya kama ka. Manzala ce idan barna ta bayyana ban ƙasa, wanda ya san barnan malami ki ne shiru, Allah ya tsine masa albarka. Wallahi dole yi magana, dole ne. Abinda annaba suka yi kenan, wasu aka kashe su. Duba tafsir Ibn Kasir, Yahuda sun kashe annabi daidai sama da 40 annabawa. Wani a turo wannan su kashe, a turo wannan su kashe, kuma Allah bai daina turowan ba. Su annabawan ya zama jarrabawa a gare su, suka tafi aljanna. Su kafiran da suka kashe su, jarrabawa ga suka tafi wuta. Kuma yanzu kowa yana gidansa, kowa yana gidansa, kuma ba dawowa. In daɗi daɗi, in wahala wahala.
Can suna can. Za ka mutane gyara aƙidanku,